Ana ci gaba da fuskantar ƙarancin man fetur a sassan Najeriya da dama. Mashaƙo ta hallaka mutum Rundunar Sojin Najeriya ta soma bincike kan sojan da ya hallaka kansa da abokan aikinsa. Gwamnatin Jihar Yobe ta ɗage haramcin hawa babura a wasu yankunan jihar bayan shekara 11. Ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Alkhairat TV don jin cikakken rahoton. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka, tare da fatan al'umma ana jin daɗin kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka. A Najeriya, 'yan ƙasar na ci gaba da nuna takaicinsu dangane da matsalar ƙarancin mai da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa a sassa da dama, ciki har da Abuja, babban birnin ƙasar. Mahukunta na danganta matsalar da dakatar da zirga-zirga da aka yi a lokacin zaɓen shugaban ƙasar da aka kammala a makon jiya. Amma wasu ƙungiyoyin fararen hula na zargin cewa matsalar cin hanci da sakacin gwamnati ne suka haddasa matsalar. Gwamnati dai ta daɗe tana alwashin magance matsalar, amma babu abin da ya sauya a birane da ƙauyukan ƙasar. Abin da ke ɗaurewa mutane kai 'yan ƙasar game da wannan ƙarancin man shi ne iƙirarin da gwamnati ke yi cewa a kowane wata tana kashe Naira biliyan 400 a kan tallafin man fetur. Amma Malam Auwal Musa Rafsanjani, wakilin ƙungiyar da ke yaƙi da rashawa ta Transparency International a Nijeriya, ya yi zargin akwai rashin gaskiya a cikin lamarin saboda wasu ne ke sama da faɗi da dukiyar ƙasa kuma an kasa hukunta su. Sai dai hukumar da ke kula da sarrafawa da tacewa da sufurin man fetur ta Najeriya, cikin wata sanarwa da ta fitar ta ce, dakatar da zirga-zirgar da aka yi a lokacin zaɓen shugaban ƙasa da aka kammala a makon jiya shi ne babban dalilin da ya janyo jinkirin wajen kai man fetur wasu sassan ƙasar. Amma masanin ya ce wannan ba hujja ba ne, saboda tun kafin lokacin zaɓe ake samun matsalar ƙarancin man fetur a ƙasar. Gwamnatin Shugaba Buhari dai tana tutiya da dokar man da aka zartar a zamaninta, tana saka dokar a cikin gadon da za ta bar wa 'yan Nijeriya. Amma masu lura da al'amura na cewa wannan matsalar ta rashin man fetur idan ba a magance ta ba, tana iya dasashe nasarori da dama da gwamnatin ke alfahari da su. Cutar mashaƙo ta hallaka mutum 61 a jihar Kano. Manajar kula da cututtuka a jihar, Dr. Salma Suwaid ce ta bayyana waɗannan alƙaluman a wani taro da Cibiyar Yaƙi da Cututtuka ta Najeriya ta shirya. Dr. Suwaid ta bayyana cewa ya zuwa yanzu an kwantar da marasa lafiya mutum 783 a asibiti, mata 360 da maza 423. Ta kuma jaddada buƙatar ɗaukar matakan rigakafi cikin gaggawa domin daƙile yaɗuwar cutar. Ta ce ɓarkewar cutar ta samo asali ne saboda ƙarancin alluran rigakafi a cikin al'ummomin da abin ya shafa, inda ta ce mutane da yawa ba su sami allurai da suka dace ba, wanda hakan ya sa suka kasance cikin haɗari na kamuwa da cutar.
Dr. Suwaid ta ƙara da cewa akwai yiwuwar sake ɓullar cutar a Kano sakamakon ƙarancin allurar rigakafi. Cibiyar Hana Yaɗuwar Cututtuka ta Nijeriya ta yi kira ga gwamnati da ta ba da fifiko ga ƙoƙarin samar da rigakafin cutar don hana ci gaba da yaɗuwa da take yi. Rundunar Sojin Najeriya ta ce ta soma gudanar da bincike bayan wani mummunan lamari da ya kai ga wani soja ya hallaka kansa da abokan aikinsa a Rabah da ke jihar Sokoto. Lamarin ya faru ne ranar Lahadi, inda aka tura sojoji domin gudanar da aikin tsaro a yankin, kuma a cewar rundunar, binciken zai bayar da damar sanin ainihin abin da ya faru. Wata sanarwa da Daraktan Yaɗa Labarai na Rundunar Sojin, Onyeama Nwachukwu ya sanyawa hannu, ta ce ba a iya gano abin da ya kai ga shi ga yin aika-aikar ba, saboda sojan ya kashe kansa bayan hallaka abokan aikin nasa. Babban Kwamandan Runduna ta 8 a Rundunar Sojin Nijeriya, wanda kuma shi ne Kwamandan Rundunar Operation Hadarin Daji, Manjo Janar Gideon Mutkut, da wasu manyan jami'an soji sun kai ziyara wajen da lamarin ya faru, inda ya miƙa saƙon ta'aziyya kan mutuwar sojojin. Ya kuma buƙace su da su zama masu kulawa da junansu, sannan su kai rahoton duk wani abin zargi da suka lura a tare da abokan aikinsu domin kare afkuwar irin hakan a nan gaba. Kwamandan ya nemi su kwantar da hankalinsu kuma su duƙufa wajen gudanar da aikinsu. Gwamna Mai Mala Buni na jihar Yobe ya sanar da ɗage haramcin amfani da babura a faɗin ƙananan hukumomi bakwai na jihar. Wannan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da mai bawa gwamnan shawara kan harkokin tsaro, Birgediya Janar Ɗahiru Abdulsalam ya fitar, wanda kuma aka raba wa manema labarai a Damaturu a ranar Litinin. A cewarsa, baburan za su yi aiki daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma a kowace rana. Ya ce baburan ba za su ɗauki mutum fiye da ɗaya ba ko yin acaɓa. Ya kuma yi kira ga dukkan waɗanda ke da babura a ƙananan hukumomin da abin ya shafa da su tabbatar da cewa sun yi musu rajista. Gwamnatin jihar ta kuma baiwa masu baburan umarnin cewa su yi aiki a iya ƙananan hukumomin da suke ba tare da shiga wasu wurare ba, inda ta ce duk wanda aka samu da laifin take umarni zai fuskanci hukuncin da ya kamata. A shekara ta 2012 ne dai lokacin gwamnatin Ibrahim Gaidam aka sanya haramci kan amfani da babura a faɗin jihar ko acaɓa da nufin daƙile yunƙurin amfani da su wajen aikata muggan ayyuka, musamman lokacin da rikicin Boko Haram ya yi ƙamari a jihar. Sai dai Gwamna Mai Mala Buni ya ɗage haramcin a kan wasu ƙananan hukumomi 10 cikin 17 na jihar a watan Janairu na 2022. Wannan shi ne ƙarshen rahoton namu na wannan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha ta Alkhairat TV mai albarka don ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa daga sassa daban-daban na kowane ɓangare. Sannan kada a manta, idan farkon zuwanka wannan tasha kenan, baka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ka dan daure kai mana hakan don ci gaba da samun Rahotanninmu da labarai da abubuwan da suke faruwa masu inganci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.